Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigowa ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin sanin muhimman abubuwan da suka faru a shekarar 2023 wadda ke dab da ƙarewa. A watan Fabrairun shekarar nan ne wata mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 ta auku a wasu yankuna da ke ƙasar Turkiyya da kuma Siriya, wadda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 7,000. Alƙaluman da aka fitar daga ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Siriya sun ce mutanen da suka jikkata sun kai mutum 15,000 a wannan ibtila'i na girgizar ƙasa da ya auku. A shekarar 1999 irin wannan mummunar girgizar ƙasa ta auku, inda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 17,000. A cikin wannan shekara da ke bankwana da mu ta 2023, a watan Mayu a wannan shekara ne aka yi bikin naɗin Sarki Charles na uku a ƙasar Ingila. Manya-manyan mutane da dama daga faɗin duniya su ne suka halarci wannan biki naɗin sarautar wannan Sarki Charles na uku a ƙasar Ingila. Sarkin ya ce bai zama sarki ne domin al'ummar ƙasa su dinga yi masa bauta ba, ya zama sarkin ne domin shi ya dinga yi musu bautar. An saka wa Sarki Charles na uku kambu da ke nuna shi ne Sarkin Ingila, wanda kambun ya kai shekara 360 da ƙirƙira. Kambun da ake yi wa laƙabi da kambun Sarki Edward an samar da shi ne a shekarar 1661, kuma Sarauniya Elizabeth ce ta saka shi daga ƙarshe tsawon shekaru 70 da suka wuce. Sarki Charles shi ne mutum na bakwai da ya taɓa saka wannan kambu a tarihi, sannan kuma ba zai ƙara saka shi ba har tsawon rayuwarsa. A watan Afrilun shekarar 2023 ne dai wani rikici ya ɓarke a ƙasar Sudan, wanda ya haɗa tsakanin sojojin ƙasar da kuma mayaƙan rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF, wanda hakan ya jawo an kashe mutane aƙalla sama da mutum 7,000. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum miliyan 5 ne aka tilastawa barin gidajensu, yayin da wasu kuma da dama suka dinga barin ƙasar. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara da cewa fiye da rabin mutanen ƙasar ne suke buƙatar tallafi. Kana kuma a wannan shekara ne dai ta 2023 wadda ke dab da ƙarewa, Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya, wato ICC, ta aika takardar sammaci ga shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, inda kotun take tuhumarsa da laifin aikata yaƙi a Ukraine. Kana kuma kotun tana tuhumarsa da laifin tilastawa ƙananan yara ta hanyar tasa ƙeyarsu daga ƙasar Ukraine zuwa ƙasar Rasha. Kana kuma ICC ta ce tana da cikakkun hujjoji wanda ta dogara da su wanda ke nuna cewar Putin ya tilastawa yara ƙanana barin ƙasashen nasu. Tun bayan da ƙasar Moscow ta fara ƙaddamar da hare-haren nata ga ƙasar Ukraine a watanni 13 da suka gabata. A ranar 26 ga watan Yulin shekarar ɗin ne dai sojoji suka ba da sanarwar cewar sun karɓe mulki a jamhuriyar Nijar. Wasu tsirarun sojoji ne suka fito gidan talabijin na ƙasar Nijar inda suke tabbatar da juyin mulkin da suka yi. Daga baya kuma sojojin suka sanar da naɗa Abdurrahman Tchiani a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kasance shugaban rundunar tsaron fadar shugaban ƙasa tun a shekarar 2021. Tun bayan yin juyin mulkin sojojin suna tsare da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum. A ranar 7 ga watan Oktoba ne mayaƙan Hamas suka kai wani hari mafi muni ga Isra'ila. A lokacin an rawaito cewa mutane 250 ne suka rasa rayukansu, yayin da sama da mutum 1,100 suka samu raunuka a yayin harin da mayaƙan Hamas ɗin suka kai Isra'ila. Nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba, Isra'ila ta mai da martani ta hanyar kai harin ramuwar gayya zuwa cikin zirin Gaza. Hukumar Lafiya ta Hamas a zirin Gaza ta sanar da cewar zuwa yanzu an kashe mutum sama da 18,000. Kada dai ku sha'afa, wannan labarin abubuwan da suka faru a wannan shekara yana zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin sanin dukkan wani abu da ke zagaye da ku, birni da ƙauyuka da ma na ƙasar waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Allah ka ba mu albarkacin wannan shekara da muke cikinta da kuma wadda za mu shiga. Allah ka kiyaye mutuncinmu da imaninmu. Allah ka tabbatar da zaman lafiya a ƙasa da duniya baki ɗaya. Mun gode.